Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Yanayin kallon da yake mata abin fassara ne kala-kala, sai da ya kasa cewa uffan har ta gama sannan ya ce, "Murja, ki dubi girman Allah, ki aje duk wasu tunane-tunane, wannan abin ni za ki rufawa asiri da ke da 'ya'yanmu gaba ɗaya, insha Allahu zan biya ki abinki duk daren daɗewa. Yanzu akan abin duniya ashe za ki iya rufe ido kina kallo ba tare da dogon tunani ba?" Murja ta ja mayafi ta koma ta kwanta tana cewa, "Gaskiya ba zan rufe maka ba Kabir, ba zan iya wannan gangancin ba, duk abin da ya je hannunka baya dawowa, saboda haka ka canja tunaninka zuwa wani waje." Sai kuma ta riƙe baki. "O ni Murjanatu, wannan fili nawa ya tsaya wa mutane a rai, ana min baƙin cikinsa, ai kuwa duk abin da za a yi ba zan yarda a yi goyo na babu zani ba wallahi." Tsam Kabir ya miƙe, jiri na kwasarsa, ya shiga toilet, ya ɗauro alwala, ya hau darduma, ya shiga ganawa da Ubangijinsa. Bai iya rintsawa ba ko kaɗan a daren, domin ko da ya gama sallolin can tsakiyar dare ya kwanta bacci ya yi masa gardama, sai wani irin mugun ciwo da ya ji kansa na yi. Washe gari tun misalin 10 safe Hajiya ta dira a gidan Kabir, ita da Anti Na'ima, har Munir ma ya shigo da safiyar. Murja tun da suka gaisa ta kule a ɗaki, sai cika take tana batsewa don ba ta son ma wani ya sake tararta da wani batu a kan filinta da ya tsone wa mutane ido. Babu wanda ya bi ta kanta don a yanzu hankalinsu duka na kan tashin hankalin da Alhaji Muktar ya ɗauko musu. Sai dai har zuwa 12 rana babu Usman, babu dalilinsa. An kira wayarsa a kashe. Anti Na'ima da kanta ta fice kai tsaye ta doshi gidansa. Sai dai matarsa ke sanar da ita ai yayi tafiya, jirgin asuba ya bi zuwa Spain, zai kai Amira diyarsa za a duba ta saboda tana fama da matsalar ciwon ciki, dama ya yi bukin komai. Anti Na'ima ta shiga huci ita kaɗai, zuciyarta kamar ta babbake, idonta ko gani sosai baya yi. Ta fito ta dawo ta sanar da su abin da Usman ɗin ya yi. Hajiya ta ce, "Na san za a rina Usman ba kirki gare shi ba, babu yadda za a yi ya iya shiga maganan nan tunda ya san maganar kuɗi ce. Rashin lafiyar ɗiyarsa ya fi masa muhimmanci, banda haka har ina wani ciwon da za a fita da yarinya banda giyar kuɗi na ɗibarsa." Anti Na'ima ta jinjina kai tana share ƙwalla. Duniya ce, ya je ya yi, akwai Allah. Kabir ma idon nasa a rine yake tun da aka zauna, ya kasa cewa komai illa dafe kansa da yi, wanda tun jiya yake jinsa kamar ba a jikinsa ba saboda wani irin mugun nauyi da ya yi masa. Ya buɗi baki da niyyar cewa wani abu, wani baƙi ya gilma ta idanuwan nasa. Kawai sai ya kife a kujerar. Gaba ɗaya suka yi kansa a gigice suna kuka, wanda hakan ya fito da Murja. Munir kansa ya gigice, da ƙyar ya fita ya samo mai taxi. Ya dawo shi da direba suka sunkuce shi suka fice. Hajiya, Anti Na'ima har da Murja da Najib suka rufa musu baya. Murja ta tura yaranta gidan Maimuna ta bi su asibitin. Suna isa aka ba shi gado, aka shiga bashi taimakon gaggawa don baya ko motsi illa numfashin da yake yi a guje kuma da ƙarfin gaske. Gabaki ɗayansu hankalinsu a tashe yake, musamman Hajiya da Anti Na'ima da kuma ni Najib. Kowace ido jajir suna zaune a reception. Munir ke ta kai kawo yana ganin yadda ake ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Sai da ya ga komai ya kammala har an shawo kan matsalar, an samu numfashinsa ya fara sauka a hankali yadda ake so, sannan an sanya masa ruwa, an yi masa allurar barci, sannan ya fito ya same su kowanne hannu a haɓa ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, an shawo kan matsalar kuma insha Allahu da ya farfaɗo zai dawo daidai." Damuwa ce ta masa yawa a yadda likita ya faɗa, amma dai ya ce za su ci gaba da bincike zuwa dare. A tare suka sako goron numfashi, zuciya a dame suka ce, "Ubangiji ya maganta." Munir ya ce, "Amin, bari na je na karɓo magunguna Da sauran abubuwan da ake buƙata na dawo. Suka bi shi da kallo cike da yabawa. Hajiya na cewa, Allah ya saka maka da alkhairi Munir, kana aikin lada. To, yayin da Kabir ke gadon asibiti, shi kuwa Alhaji Muktar na can gidan Alhaji Biliya abokinsa a ƙayataccen falonsa. Durowar Alhaji Biliya daga Kamaru kenan a safiyar yau. Alhaji Biliya ya ɗauki kofin lemo ya kai baki yana kallon Alhaji Muktar ya ce, wayaya ake ciki game da batun yaron nan Kabir ne? Ina can tsawon lokacin nan hankalina na kansa, duk da cewa ina jin labarin komai yana tafiya yadda ake so. Alhaji Muktar ya sheƙe da dariya. Kowa ya ja da mu ai sai ya ci ƙasa. Har waye Kabir? Ai Alhaji Biliya yanzu Kabir ya dawo farko, baya da komai. Da ka kalle shi ka san a zabure yake, yana tafiya kamar taɓaɓɓe. Alhaji Biliya ya zaro ido cikin fara'a da cewa, Allah Alhaji, ka ce babu batun ɗagawa da ƙaryar taimako da iyayen nan na faɗin gaskiya da batun aji tsoron Allah da janyo hadisi. Alhaji Muktar ya ce, baki ya mutu, Kabir bai da komai illa gidan da yake ciki, shi ma kuma ya tsaya min a rai, dole ne ya rabu da shi. Sai na yi tunani shi ba ma sai mun je gun wani malami ba, da ruwan sanyi za mu sa ya salwantar da shi. Kwana 2 kenan na je na kulle shi, na tsiro da maganar kuɗi na miliyan 6.5 da nake bin sa. Wallahi na so a ce kuɗin da nake bin sa sun haura kuɗin gidansa, ta yadda zan amshe shi kuma ya yo min ciko. To ana gab da abin zai faru, ya biya ni miliyan 5.5, ya zamana saura 6.5. Alhaji Bile ya ce, in haka ne wannan nema aikina ne, ko ka manta da miliyan 7.5 da nake bin sa? Alhaji Muktar ya ce, ina sane, shi ya sa na zo maka da wannan, kai gaggawar shigar da ƙara, mu ɗauki lauya, ba shi da komai sai gidan, dole ya sayar da shi ya biya mu haƙƙinmu, wanda na tabbata idan ya sayar ya biya mu sauran kuɗin babu abin da za su isa su yi masa. So nake gidan da zai zauna ma ya gagare shi. Alƙawari na ɗauka sai na tagayyara rayuwar Kabir, sai ya wulaƙanta ta yadda suturar sanyawa ma sai ta gagare shi. Alhaji Biliya ya ba shi hannu suka tafa yana cewa, na fi ka wannan burin akan Kabir, don haka shirin da nake masa ba na wasa ba ne, aini ba a taɓa ni a zauna lafiya. Alhaji Muktar, ka kawo shawara a wannan lokacin, aikin malam ya yi kyau, wai Kabir miloniya na bisa wannan bigiran. Alhaji Muktar ya ce, baka sha mamaki ba ma sai ka gan shi ai. Aikin da malam ya yi masa ko miliyan 100 Kabir zai riƙe a hannunsa, sunansu lalatattu ƙararru, ba shi sake riƙe dukiya tasa ta kansa. Ai in bai yi wasa ba ciwon zuciya ne da hawan jini za su yi ajalinsa. Suka sake sheƙewa da dariya suna tafawa, daga nan suka ci gaba da saƙa da mugun zaransu ta yadda za su ci mutuncin rayuwar bawan Allah Kabir. Sai dare hankalinsu Hajiya ya kwanta ganin Kabir ya dawo daidai, har ya buɗe ido ya zauna ya yi magana. Sai dai fa bayanin da suka samu a gurin likita shi ya fi komai ɗaga hankalinsu, don kuwa ya ce jininsa ya yi mugun hawa ya kai matakin ƙarshe, dole ne a kula da shigarsa damuwa don gudun ya gamu da gagarumar matsalar da za ta gagara, sannan zuciyarsa ma na gab da kamuwa da ciwo. Hajiya kuka, Anti Na'ima kuka, Munir ma hawaye ke zubarwa. Murjanatu ma dai ta yi zugum, ba a san ainihin abin da ke zuciyarta ba. Sai da ya kwana ɗaya aka sallamo shi, suka dawo gida suka iske wani sabon sammaci daga Alhaji Biliya akan maganar nasa haƙƙin da ke hannun Kabir. Subhanallahi, babu yadda za su yi su ɓoye wa Kabir, domin shi aka damƙa wa saƙon a hannunsa. Ya duba ya gani, sai ya miƙa wa Munir ya wuce ciki kawai yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ya san za a rina, kuma bai yi mamaki ba don ya sani daga Alhaji Biliya har Alhaji Muktar ba ƙaunarsa suke ba. Ya zube bisa kafet yana ci gaba da tasbihi cikin ransa. A hankali nutsuwa ta fara zuwar masa, idonsa ya buɗe ya kalli su Hajiya da bai san lokacin da suka shigo falon ba. Hajiya ta matso dab da shi cikin muryar kuka take magana, daure Kabir, ka ci gaba da addu'a, Allah baya barci. Daga asibiti ka fito, kada ka bari wani ciwon ya sake shigar ka. Ka ji abin da likita ya ce dai. Ya lumshe ido ya buɗe, bai ce dai komai ba. Anti Na'ima ne da nata hawayen ta ce, mun fi buƙatar ka Kabir da wani abin duniya.
Ba za mu ƙyale ka cikin wannan halin ba. Ka sani ba mu da ko abin da za mu siyar. A samu ko rabin kuɗin nan mu biya maka. Don haka ni shawarata a ɗaga gidan nan a siyar. Allah ne ya bashi, ba mu san ma zai sake bashi a gaba ba. A samu a kashe wannan wutar, hankalin kowa ya kwanta. Idan aka biya su ragowar sai ka siyi wani gidan. Idan an sami ragowar sai ka fara wata sana'ar da su. Ya tsura mata ido, shi ma tunanin da ke ransa kenan, bala'in ya ishe shi. Hajiya ta mirgina kai. Ba a son ranmu haka za ta kasance ba, sai dai ba mu da wata mafita da ta wuce wannan ɗin. Sai mu gode Allah da ya sa akwai abin siyarwar. Waɗannan azzaluman mutane ba mu san me suke nufi da Kabir ba. Anti Na'ima ta ce, ko ma me suke nufi Allah na gani, ya kuma fi su da yardar Allah ba za su ga yadda suke so ba. Kabir ba zai ɗauru ba. Ta kalle shi tana share ido. Kai haƙuri Kabir, wannan ce shawarar da muka yanke, menene tunaninka a kai? Ya girgiza kai, hakan shine mafita anti. Ya kalli Munir wanda tun da aka fara maganar yake tsiyayar da hawaye. Ya ja numfashi yana goge ido ya ce, haka Allah ya kaddara, amma zuciyata zafi take da ƙuna gami da rabuwar Kabir da wannan muhallin nasa. Sai dai ba mu da yadda za mu yi da ƙaddarar Ubangiji. Allah ya mayar maka da ninkinsa. Gaba ɗaya suka ce amin. Daga nan Hajiya da Anti Na'ima suka yi shirin tafiya. Munir kuma ya ce zai je yanzu neman dillalai domin su zo a yi magana. Amma ya ce sai an tabbatar an sayi wani tukunna da zarar an karɓi kuɗin. Ya ce Kabir ya huta, zai je ya dawo. Bayan fitarsu sai a lokacin ya ji yana hawaye duk yadda ya saudora zuciyarsa ya kasa. Allah mai iko, rayuwa juyi juyi. Murja ba ta sami labarin siyar da gidan da take takama da alfahari da shi ba. Shi yasa ta yi barcinta har da munshari. Sai da safe ta tashi tana ta cika da haɗa shayi wanda ko madara babu, ranta a ɓace. Shi yasa ba ta bi ta kan Kabir ba, duk da cewa ba lafiya gare shi ba. Da ta haɗa wa yara ɗaki ta shige abinta. Sai shi ne ya bi ta har ɗakin ya same ta tana shirya kayanta a kwaba wanda ta bayar a maƙotansu aka wanko mata, don ita kwata-kwata ba za ta iya wanki ba. Ya kalli shayin da ta haɗa da har jira take ya huce. Ya ji madara sosai. Ya tuno wanda ya ga Sukairat na sha a falo, baƙi ne kawai sai biredi. Ba yau ta fara yin hakan ba, amma na yau ɗin ya ƙona ransa, don ya san tana yi ne don ta ƙona masa zuciya. Kabir mai mallakar zuciyarsa ne a yayin fushi, kuma Allah ya yi masa baiwa da ni'ima ta haƙuri da wuya ka yi masa abin da zai ɓata masa rai, bai fiye bari ya fito fili ba. Don haka daga tsayan ya kalle ta da cewa, na san baki san komai game da shawarar da muka yanke a jiya ba. Bayan rikicin Alhaji Muktar, Alhaji Bilema ya ɓullo da nasa, ya aiko min da sammaci a kan kuɗin da yake bina, shi ma har miliyan 7. Saboda haka shawara ta tsaya akan za a nemi masu siyan gida a siyar da wannan gidan a biya su kuɗinsu. In ya so sai mu nemi wani madaidaici da abin da ya raguwa a siya, sai dai haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Wani irin kallo take bin sa da shi mai fassara iri-iri. Bakin ta ya kulle tamau, kawai ta tsora masa ido cikin ranta tana tunanin abin. Shikenan za su rabu da gidan da ya rage da take buri da shi su koma ƙuntacce, ashe baƙin cikin bai ƙare mata ba. Sai a wannan karon Murja ta ji ƙwalla ta zubo ta idanunta, ba ta komai ba ce illa ta baƙin ciki da takaicin da Kabir ke jefa su yana ƙara jaza musu abin gori da zunɗe. Hawayen da take zubdawa ya baiwa Kabir mamaki, don haka ya tsora mata ido. Cikin ransa farin ciki yake don ga zatonsa ko Murja ta saduda, ƙwallar tausayinsa take zubdawa, hawayen bai hana ta bala'i ba. Bayan ta samu bakin da ya kulle ya buɗe. So kake bakin cikinka ya kashe ni ko Kabir? Ashe duk iya ƙuntatar da ka bar ni a ciki ta farin shige ce. Akwai wadda za ka kinkimo wadda ta fi kowace girma. To ai shi kenan, siyar da gida ka mayar da mu kango mu ci gaba da rayuwa. Dama burinka kenan, ka ta gayyara ni, ka ɗaiɗaita ni, ka sa maƙiya su yi min dariya. Kabir ya ji jiri na neman tiƙa shi da ƙasa, don haka ya yi saurin jingina da bango. Amma idonsa ba su bar duban Murja ba, wanda a yanzu al'amuranta sun fara bashi tsoro. Murja, kina cikin hankalinki kuwa ko kuwa shaye-shaye kika fara bani da labari?
Wani irin maganganu ne kike yi masu kama da na mai taɓuwar ƙwaƙwalwa? Kalamansa suka sake hasalata. Ai mahaukaci ya bi bayan ka Kabir, wanda ya kasa gane inda rayuwa ta dosa, mai yin al'amura irin na taɓaɓɓu. Wato don na hana ka fili shine za ka ce bari ka ƙuntata min ka siyar da gida. To babu laifi, gida naka ne, ba zan hana ka siyarwa ba, amma ina son ka sani daga ranar da ka rabu da gidan nan, to ka shirya rabuwa da aurenka, don sai ka sake ni ba zan iya ci gaba da wannan baƙin zaman ba. Ta buga tsaki ta juya ta fice daga ɗakin tana huci. Kabir ya bi bayanta da kallo kawai yana juya maganganunta. Babu kalmar da ta yi masa ciwo irin ta rabuwa, wato har an zo jallin da Murja za ta buɗi baki ta nemi saki a gurinsa saboda talauci. Ya dafe kansa da duka hannayensa biyu. Anya zai kai labari kuwa yadda yake jinsa kamar rayuwarsa ta zo ƙarshe ne? Kawai sai ji yana hawaye masu ɗumi wanda bai san ko na menene ba, bai ma san da zubar su ba, sai da ya ji gishiri-gishiri a cikin bakinsa. Washe gari suka shiga kotu ga baki ɗayansu 'yan uwan Kabir, idan ka ɗauke Murja da ta doka sammako ta nufi gidansu. An tafi ka shari'a daga ɓangarorin biyu da suke neman haƙƙinsu a gurin Kabir. Ya kuma sanar ya saka gidansa a kasuwa, da zarar an siya zai kawo musu haƙƙinsu. Wannan labari ya faranta zuciyar Alhaji Muktar da Alhaji Biliya. Suka haɗa ido suna sakin murmushi. Alƙali ya ce ya ɗaga shari'a zuwa kwana 7, lallai a dawo da magana mai kyau. Jikin kowa a sanyaye suka fito daga kotun. Wasu na sharar ƙwalla, musamman Hajiya da Anti Na'ima da suka kasa mallakar idanuwansu don tsananin tausayin Kabir. Hajiya Umma mahaifiyar Murja ba ta da labari bisa ga duk abin da ya faru. Sai a ranar da Murja za ta taho gidan, sai da sassafe yayan Murja Abdulaziz ya sami labari, ya zo hankalinsa a tashe yana juyewa mahaifiyar tasu halin da ake ciki. Gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi har da ƙanwar Murja Sumayya. Hajiya Umma ta fara kuka mai sauti tana salati. Amma Murja bata sanar da mu wannan bala'in ba, don wauta muna zaune a ce har an miƙa Kabiru kotu. Oni Hansatu, wannan ibtila'i Ubangiji ka yanke wa bawanka Kabir. Abdulaziz ya furzar da huci yana cewa, wallahi Umma, da a ce ina da hali ko wata kadara sai na mallaka wa Kabir don ya samu kuɓuta daga masu son ganin bayansa. Kabir na cikin jarrabawar rayuwa, a kullum zuciyata na cike da raɗaɗi bisa ga halin da yake ciki. ‘Yan kuɗin da na samu yau nake cewa zan aika Sumayya ta ɗan kai musu kayan amfani, hankalina na kansu don na san babu a gurinsu. Ashe ma akwai wani gagarumin tashin hankalin a gaba. Ni tunanina ma ta yadda zai iya biyan waɗannan miliyoyin mutumin da yake ta abin da zai ci a gidansa. Hajiya ta fyace hanci da za ta yi magana, Murja ta yi sallama ta shigo. Gabaki ɗaya suka bi ta da kallo, tana ɗauke da Khalid, Kairat na binta a baya. Hajiya Umma ta ce, au, shikenan ma, dama maganar ku muke yi. Murja, yanzu mummunan labari ya zo mana. Wace irin wauta ce ta hana ki sanar da mu halin da ake ciki? Yanzu ko ba mu da abin taimakon Kabir ta fuskar aljihu, ai addu'ar mu gare shi ba za ta yanke ba. Murja, garin yaya al'amura suka kwaɓe haka? Murja ta fara gugar ido tana cewa, kawai Kabir na neman ya tozarta mu a idon duniya, ya sa maƙiya su yi mana dariya. Banda haka ai ba a kansa aka fara abin ba. Da zai ce zai salwantar da gidan da muke ciki ya biya bashi. Abdulaziz ya ce, ke Murja, nutsu ki yi mana bayani yadda za mu gane, domin daga sama muka ji labarin nan. Babu kunya Murja ta bayyana musu, amma abin da suka fahimta kwata-kwata Murja hankalinta ba a kan halin da mijinta ke ciki take ba, balle ta yi tunanin kuɓutarsa. Hasali ma damuwarta rabuwa da gidansu da za su yi ne. Ran Abdulaziz ya ɓaci, a fusace ya dube ta ya ce, to gidan ubanki zai zo ya siyar idan bai siyar da nasa ba? Ke wace irin mahaukaciya ce, ko kuwa so kike a ɗaure shi akan kuɗi, alhalin yana da abin da zai tsara mutuncinsa? Gida nasa ne, ba wanda ya gina masa. Dole akwai ciwo rabuwa da shi. Kwanaki har da ni a cikin masu yi masa nasiha akan kada ya siyar da shi, ya ja jari saboda ganin duk abin da ya zo hannunsa narkewa yake yi. Amma wannan da ya zama dole har ya zo da cin zarafi, dole ne ya rufa wa kansa asiri.
Kowane iri ne ya ƙuƙuta ya siya muku a ci gaba da maleji har Ubangiji ya yanke masa. Hajiya ta zura wa Murja ido sannan ta ce, Murja, al'amarinki na bani mamaki akan mijinki. Yaushe kika zama mara tausayi ne, mara imani? Ina maganar da na yi miki ta filinki da sarƙoƙinki duka? Me amfaninsu da ba za ki mallaka wa mijinki ba ya samu rufin asiri? Menene amfanin ajiyarsu bayan wanda kika samu ta silarsa yana cikin matuƙar damuwa? Rannan musamman na turo Sumayya don jin halin da ake ciki, amma ta ce kin nuna ke ba za ki bayar ba. Murja ta turo baki, Hajiya, ki bar wannan maganar, don wallahi ba za ta yiwu ba. Kabir fa lamarinsa ya lalace, duk abin da ya je hannunsa baya dawowa, kuma ni ma su kawai na tsira da su, ta yaya zan salwantar da su? Duk mu taru mu lalace. Ya yi min maganar, na ce ba zan iya ba wallahi, kuma ni gaskiya idan har ya rabu da gidan nan sai dai ya san yadda zai yi da ni, don zaman kuncin ya ishe ni. Bata ƙarasa ba ta ji Abdulaziz ya ɗauke ta da wani bahagon mari. A fusace yana bala'i, lalle Murja kin zama 'yar akuya, 'yar iska butulu, mai manta alkhairi. Mijinki Kabir ne ya cancanci wannan mugun butulci a gurinki? Murja, yaushe kika lalace abin duniya ya rufe miki ido? Da wa kika yi arzikin? Wai ko kin manta ke wace ce a da kafin ki haɗu da Kabir? Wato yanzu ya gina ki, shi kuma ibtila'i ya hau kansa, kika rintsa ido da ganin ƙyashin taimakonsa. Murja ta dafe kunci, ta fara kuka sosai tana cewa ba hujja ba ce a ce sai na bashi kadarata tunda ba ni na ɗora masa talaucin ba. Kaya nawa ne, ko shi ya siya min ba za a ce rashin bashi ba ya zama laifi ba. Saboda Allah, ta yaya zan miƙa kadarata inda na san salwanta za ta yi? Ni fa babu dole a cikin auren nan, wallahi sai dai in bar shi. Allah ya haɗa kowa da rabonsa, tunda ba a ganin irin haƙurin da nake na zama da shi, ba ci mai kyau, ba sha, ba sutura, ga uban aiki, yara na zube babu makaranta, kullum gida a bushe kamar na mayu. Ƙawaye duk sun guje ni, sannan duk bayan wannan a ringa tsangwamata akan abin da yake halali na. Hajiya Umma ta shiga gyaɗa kai, kanta na wata irin juyawa, hatta Sumayya da ke ƙanwar Murja mamaki ne ya kashe ta. A zaune ta zuba wa Murjan ido cikin al'ajabi, da ƙyar Hajiya ta tattaro miyau a bakinta ta jiƙa maƙoshinta don ta samu abin cewa. Murjanatu, kina tsoron Allah kuwa a ranki? Kina da imani da tausayi? Kina tuna baya kuwa? Wace irin mummunar rana ce yau nake gani da idona? Murja, Kabir mijinki shine ya cancanci wannan baƙin butulcin? Shine har bakinki ke ambaton rabuwa da shi saboda ƙaddara ta faɗa masa? Sai kuka ya goce wa Hajiya, ta hau dafa hannaye tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja, ki ji tsoron Allah, ki gaggawar korar shaiɗan, ki gyara rayuwarki. Yanzu ke dan ubanki ko duk duniya kika mallaka ba Kabir ba, wannan ma ya cancanci ki kyare shi. Ko kin manta waye Kabir ne a gurinmu? Abdulaziz da ke tsaye yana huci ya ce, bar 'yar iska, duk abin da ta ga za ta yi ta je ta yi. Rayuwa ce, wallahi sai ta gani. Bari ni na je gurinsa na yi masa jaje in ji inda suka kwana a kan batun. Ya juya ya fice. Hajiya na cewa ni ma zuwa dare sai ka zo ka kai ni idan komai ya natsa. Daga nan sai Hajiya ta miƙe za ta wuce ɗakinta. Murja ta sanya baki ta ce, Hajiya. Ta juyo ta kalle ta ba tare da amsa ba. Amma Hajiya, ni ma ya kamata ku kalli haƙurin da nake da zama da Kabir. Kowa ya dube ni ya san ina cikin wuya da rashi. Me yasa za a rinƙa ganin laifina? Hajiya, yanzu idan Kabir ya siyar da gidan nan, shikenan fa. Ba za mu sake samun kamarsa ba. Duk abin da ya rasa baya dawowa. Mai zai sa hankalina ya kwanta? Bayan kin san muna da maƙiyan da ƙyar suke jira su yi mana dariya. Hajiya ta gyara tsayuwa tana kallonta. Ke yanzu Murja har kina da bakin ambaton maƙiya? Ai ke ce babbar maƙiyar Kabir. Da mu kanmu, don wannan abin da kike, mu kike tozartawa. Kaico, ban taɓa tunaninki a wannan layin ba. Murja, ke ko wane irin maƙiyin naki ne yake baki gurguwar shawarar ki butulce wa mijinki? Wallahi kowaye ba masoyinki ba ne. Zai kai ki ne ya baro. Amma ki sani a duniya bayan ni baki da masoyi irin Kabir. Muddin kika ci amanarsa, Allah ba zai bar ki ba, ni ma kuma ba zan yafe miki ba. Kai, ni ma jarumi Najib ba zan yafe miki ba. Murja Zuciyata ta shiga ɗimauta da razana da jin abin da ke fitowa daga bakinki. Duk irin daula da jin daɗin da kika samu a da, kin manta za ki butulce wa mijinki saboda rashin tunani da ɓacewar basira. To wallahi ki kuka da kanki, kuma in dai ni ce na haife ki, ina umartar ki da ki tashi ki koma gidan mijinki, ki ba shi dukkan goyon baya, ki kwantar da hankalinsa, ki taya shi da addu'a har Ubangiji ya yanke masa. Hajiya na kaiwa nan ta wuce ɗakinta kai tsaye ta bar Murja da binta da ido kawai. A hankali Sumayya ta matso kusa da Murja ta dafo bayanta tana cewa, abin da Hajiya ta faɗa miki gaskiya ce. Anti Murja, ya kamata ki dawo da hankalinki jikinki, ki gane illar abin da kike shirin yi. Yaya Kabir ne fa anti, mutumin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba a rayuwa. Ba ke ba, ni kaina anti, idan kika duba irin abin da ya yi min a matsayina na ƙanwarki, ya ci a ce kin rangwanta masa, balle ke kanki da kika fi kowa morarsa. Hankalina ya tashi da jin furucin da ke fitowa daga bakinki, kuma ko kusa ban ji daɗi ba. Don Allah anti, ki yi yaƙi da zuciyarki. A yanzu ne ya kamata ki nuna wa duniya da Kabir ke ‘yar halak ce, mace ta gari mai rufe asirin mijinta. A kufule Murja ta bige hannun Sumayya tana cewa, saurara min haka nan Sumayya, ba na son zancen banza da wofi, wato kowa laifina ma yake gani, duk irin zaman da nake ba a dubawa, to ai kenan ni zan ɗaukar wa kaina matakin da ya dace da tsarin rayuwata. A fusace ta miƙe ta ja hannun Khalid ba tare da ta sake kallon Sumayya ba, wadda ta sake baki tana kallonta, sai ta share ƙwallar idonta cike da tausayin Kabir da mamakin halin ‘yar uwarta Murja. Kairat ta bi ta da sauri suka fice. Suna tafe Murja na zabga bala'i ita kaɗai kamar wata taɓaɓɓiya. Zuciyarta a dame, komai ya kwaɗance mata, musamman yadda take ganin kowa ya ƙi fahimtar ta. A maimakon hakan ma laifinta ake gani. Kuma da Kairat ta yi mata magana za ta doke ta har sai ta sanya yarinyar kuka. A halin yanzu kowa ma haushinsa take ji. Bata zarce gidan da ake shirin raba ta da shi ba. Sai ta wuce gidan Maimuna don ita ce aminiyarta da take gaya mata gaskiya. Don a ganinta Maryam ba ta ƙaunarta tunda ta lura a bayan Kabir take. Kullum ƙoƙarinta ta nuna mata cewa ba ta kyautawa. Ta samu Maimuna na suyar kaji a kicin. Salamu alaikum masu wadata gidan arziki. Maimuna ta sanya dariya tana cewa, kai Murja, baki da dama. Murja ta taɓe baki, ranta na ci gaba da ɓaci tana cewa, bari ni in faɗa Maimuna, rabon da in sanya wani nau'in nama a bakina har na manta. Kullum shegiyar shinkafa ce wadda koman arziki babu, sai ko taliya idan ya je ya maula an bashi. Aikin kenan, baki ganni bane duk a bushe. Maimuna ta ja ta cikin falonta tana kwalawa 'yar aikin ta kira, ta ce ta je ta ci gaba da suyar, sannan ta zubo ta kawo Murja. Har ƙuryar ɗaki suka isa, bisa gadonta suka zauna. Maimuna na binta da kallon tausayi ta ce, ina tausaya miki Murja, ai ko baki buɗi baki kin ce kina cikin wani hali ba, jikinki ya nuna. Murja da na sani jajir cikakkiya duk ta yi zururu, sai ƙashi ga duhu sai idanu a waje. Ai kamar yadda jin daɗi baya ɓuya, wuya ma haka take, ta ma fi saurin nuna mutum. Murja ta ja siririn tsaki gami da lumshe ido, zuciyarta na raɗaɗi ta ce, kin ma san wani abin baƙin ciki kuwa? Maimuna ta girgiza kai idonta akan Murja da cewa, a'a. Idon Murja ya fara kaɗawa, wai gidan da muke ciki za a siyar, Kabir zai biya bashin da ake binsa. Maimuna ta dafe ƙirji gami da zaro ido tana faɗin, na shiga uku ni Maimuna, siyarwa? Murja ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba, sai Maimuna ta hau girgiza kai. Lallai da gaske ta gayyarar ki ake so a yi. Murja, to idan kuma kuka sayar da gidan ku zauna a ina? So yake ku fara yawon haya ko kuwa a kango za ku rinƙa kwana? Gaskiya Kabir ya canja hali, rashin hauka ne ko a kansa aka fara da zai rinƙa miki irin wannan cin kashin? Na ga alama nan gaba komai naku sai ya salwantar da shi, hatta sutura ban ga alamun zai bar miki ita ba. Shi yasa na ce ki tattaro takardunki da gwalagwalanki ki kawo nan na ɓoye miki, don a yadda yake ɗimoce zai iya ɗiba ya je ya siyar miki. Yanzu kuwa da suke hannuna ai hankalinki a kwance. Murja ta kwanta sosai a kan gadon lokacin da mai aikin Maimuna ta shigo da filet da soyayyun kaji a ciki, da jog da lemu da kofuna, ta gaida Murja ta ajiye ta fice. Maimuna ta jagoran numfashi ta dafo Murja. Kada ki yadda ki sa baƙin cikin Kabir ya dame ki.
Har ki haɗu da wani ciwon. Wallahi mafita za ki nema wa kanki da kyanki da ƙuruciyarki, ba za ki zauna ki tsofe cikin azaba ba. An taɓo wa Murja gun da ke mata ƙaiƙayi, ta yunƙura ta tashi zaune, idon ta jajir da ɓacin rai. Abin da nake sakawa kenan wallahi, ba zan iya ci gaba da wannan wahalalliyar rayuwar ba. Zan nuna wa Kabir nawa salon rashin arzikin sai ya sake ni na bar wannan shegen auren da ya fi zaman firzin daɗi. Na sani da gudu zan samu masoya. Matsala ɗaya ce hajiyarmu da yayana Abdulaziz, na rasa dalili duk idonsu ya rufe, kawai rashin arziki na ake gani don ina ƙoƙarin ƙwatarwa kaina ‘yanci. Sai ta ja kwafa, amma ki bar ni da su, zan yi maganin su. Maimuna ta gyaɗa kai, wallahi kam ai muddin zaki tsaya duba surutan mutane to zaki dawwama ne a cikin wahala. Wannan aure ba shi da wata riba a wajenki, don haka tun kafin ki nemi kyan naki ki rasa, gwara ki wa tufkar hanci. Murja ta ja kwafa, bar ni da su Maimuna, abin da na riga na sani ne, ba zan iya ci gaba da wannan rayuwar ba. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa. Maimuna ta sake ɗora ta da tunzura ta bisa ga ƙudurin yi wa Kabir butulci da mummunar sakayya. To dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Bayan nan Murja ta ci kaji ta yi hani'a ta kora da lemo tana ta yaba wa jin daɗin da Maimuna ke ciki da daular rayuwa. Maimuna na ɗora ta da cewa ita ma idan ta bar Kabir za ta samu wanda ya fi wannan ɗin ma. Dariya suke sheƙewa cikin tsananin farin ciki a cikin ƙayataccen falon gidan Alhaji Muktar. Shi da abokinsa Alhaji Biliya tsawon lokaci sannan suka tsagaita. Alhaji Biliya ya dubi Alhaji Muktar yana cewa abin da muke so zai tabbata, Kabiru zai rabu da gidansa, amma Alhaji har yanzu fa ni burina bai cika ba a gurinsa. Alhaji Biliya ya sa masa ido da cewa ban fahimta ba. Alhaji Muktar ya gyara zama, gidan Kabir zai iya kaiwa miliyan 18 zuwa 20 a hasashena idan aka siyar ya biya mu miliyan 14.5. Akwai ragowar kuɗi a hannunsa. Abu na farko da zai fara yi shine siyan wani gidan, sannan ragowar ya ce zai nemi kuɗi da su. Alhaji Muktar ya yi murmushi kai tsaye yana kallon Alhaji Biliya ya ce, to shine mai Alhaji? Ya ce, ina tsoron shegen hannunsa ne wanda da ya fara harka kamar ana bunƙasa shi, har yanzu muradina a kansa bai cika ba. Don Kabir na da matsugunni yana yawo da sutura cikin natsuwa, har yanzu ban ga tagayyarar da za a nuna wa duniya ya tsiyace ba. Kasan kuwa hankalina ba zai kwanta ba sai na ga hatta lafiyarsa ya rabu da ita. Alhaji Muktar ya yi dariya, wai kai ka manta da irin aikin da muka yi a kansa ne? Alhaji, wannan hannun tuni an juye da shi ya canja layi ta yadda ko nawa zai riƙe a maimakon riba sai faɗuwa. Babu ta yadda za a yi ya iya neman kuɗi, kuɗin su taru. Kana kallon yadda al'amuransa suka rinka kasancewa, sau nawa ana tallafa masa da jari suna wucewa ba tare da ya tsinana komai ba. To kada ka damu, ina mai tabbatar maka Kabir ya gama arziki a duniya. Gidan ma idan ya rabu da shi to shi da gidan kansa har abada sai dai ya kama haya. Kafin shekara babu kuɗin biya, abin da zai riƙe za su salwanta. Daga nan sai mu ga kuma abin da zai biyo baya. Yadda baka ƙaunar buɗe ido kaga Kabir na walwala, ni ma haka ne. Kai ka sani ba tun yanzu ba, saboda haka duk wata hanya da na san zan bi in cika burina ita nake bi, kuma ina ganin nasara. Ai na samu labarin takardunsa na makaranta ya lalubo yake neman aiki, kuma ka zuba ido ka gani duk inda ya kai su haka za a dawo mai da su, babu mai sha'awar ɗaukarsa. Don haka ka kwantar da hankalinka Alhaji Biliya, Kabir bai fara ɗanɗana baƙin ciki ba sai nan gaba. Ai duk wanda ya ja da mu sai ya ci ƙasa. Mu ba taɓo mu ba ma idan muka sa mutum a gaba yake shiga uku, balle wanda ya taɓo mu. Alhaji Biliya ya ba shi hannu suka tafa yana cewa na amince da maganarka Alhaji, don ganin yadda cikin shekara guda muka sauya wa Kabir rayuwa, amma yanzu wane shiri za mu yi don ganin bai sayi gidan ba kuma kuɗin sun lalace? Alhaji Muktar ya ce, ka cika gajen haƙuri kamar tari. Yanzu idan muka fita gurin mai dole za mu je da buƙatar mu, wanda nake da yaƙinin tun kafin mu tashi daga gurinsa buƙatar mu za ta biya. Ko ka manta yadda aka yi ne lokacin Alhaji Aƙilu ne wanda yake taƙama da shi babban gwaskan da muka tunkare shi, yanzu ina labarinsa?
Alhaji Bile ya ce, gaskiya ne, don shi ma yana can kwance cikin jinya, babu abin da ya sani game da dukiyarsa. Ni ne ke wandaƙata a kan komai, babu kuma wanda ya isa ya yi magana. Kuma ina tabbatar maka a haka zai wuce ba tare da ya sake morar wani abu na jin daɗi a rayuwarsa ba. Kuma yadda muka raba tsakaninsa da Kabir har abada ba za su taɓa daidaituwa ba. Alhaji Muktar ya sheƙe da dariya yana cewa, Alhaji Biliya shegen sama, wallahi baka da kyau. Ina tausayawa duk wanda tsautsayi ya sa ya ratsa gonarka. Yana daɗewa Alhaji Biliya ya ɗauka. Ba mu da kyau dai Alhaji Muktar, ka daina zara kanka don wani abin duk shaidanci na ina ɗaga ma ƙafa don kafi ni. Waiwaye. Kabir Suleiman Muhammad shine cikakken sunansa, ɗa ne a gurin Alhaji Suleiman Muhammad. Mahaifinsa dattijo ne na ƙwarai, mutumin kirki, mai tsananin haƙuri, dogaro da Allah da hangen nesa. Da alama dukkan kyawawan ɗabi'unsa Kabir bai baro ko ɗaya ba. Matansa uku, Hajiya Binta ita ce matarsa ta farko, wadda ita ce uwar manyan 'ya'yansa. Na'ima ita ce babba, bayan shekaru 4 ta sake haihuwar Kabir. Bayan an haifi Kabir ya auro Hajiya Aishatu. To da yake su duka mata ne na gari, sai suka haɗa kansu suka zauna lafiya har zuwa shekara 7. Hajiya Binta ta sake haihuwar Usman, wanda daga shi sai haihuwarta ta tsaya mata. Tunda aka auro Hajiya Aishatu, Kabir ya zamto ɗan ɗakinta. Don haka ne ma Hajiya Binta ta ce ta bar mata shi. Ai kuwa ta ji daɗi matuƙa tunda ita ta shafe wajen shekara 7 babu labarin haihuwar. Alhaji Suleiman ɗan kasuwa ne da ke zuwa garuruwa saro hatsi irin su shinkafa da sauran kayan abinci ya siyar a kasuwar Singa ta Kano. Ba wai mai kuɗi ba ne, amma dai yana da rufin asiri daidai gwargwado, don akwai ci da sha da sutura a gidansa. Yaransa sun taso da tarbiyya mai kyau, musamman Kabir, wanda tun yana ƙarami yaro ne nitsatse mai riƙo da gaskiya da amana. Wannan yasa babansa ke son sa, yakan sanya shi a gaba, yana masa addu'a da sake ɗora shi bisa turbar da yake kai, domin duk inda za ka a duniya, in dai ka riƙe gaskiya to za ka ci gaba. Sai dai ƙalubale sai mutum ya kula, don gaskiyar na iya jawo wa mutum baƙin jini. Saboda haka babansa ya dage da ya masa addu'a, ya ba su ilimi mai kyau, don kuwa makaranta mai kyau ya sanya su, su duka uku, musamman Kabir da ke da ƙoƙari sosai. Don haka babansa ya ci gaba da burin ya yi karatu mai zurfi. Cikin lokaci Alhaji Suleiman ya sake aure, inda ya auro Hajiya Atine a can garin da ya je Cross River, ya dawo da matarsa. To fa auren Hajiya Atine shi ya zo da sauye-sauye masu yawa. Don da farko Hajiya Atine muguwar mata ce mai ƙyashi da hassada. Tunda ta shigo ta ga yadda kan matan yake, ranta bai so hakan ba, kuma ta ga yadda kowace ke son 'ya'yan Hajiya Binta, musamman Kabir da ya taso da farin jinin jama'a saboda kyansa da kyawun halinsa. Ko wata 2 ba ta rufa ba, kowa ta gundure shi, don Hajiya Atine 'yar sa ido ce, komai sai ta yi magana a kai. A zatonta ita ce amarya, ita za ta juya gida. To Alhaji Suleiman a tsaye yake a gidansa, yana baiwa kowace haƙƙinta, don haka ranta bai mata daɗi ba. Shekarunta guda ta haihu, inda ta haifo ɗiyarta mace Abida, wadda ko shekara 2 bata rufa ba, ta sake wata haihuwar, ta haifo wata macen. To tun daga lokacin fa sai al'amuran Alhaji Suleiman suka fara yin baya-baya. Karayar arziki ta same shi, ya zamana babu wani abin arziki. Kamar zuwan Atine ne ya tafi da arzikin nasa, duk da cewa dama ba wani mai kuɗin gaske ba ne. Abokinsa Alhaji Akilu, ko mu ce mai gidansa, shine takamarsa a Singa a harkar kayan abinci. Tun zuwan Alhaji Suleiman kasuwar, Allah ya haɗa jininsu suka zama abokai duk da tazarar da ke tsakaninsu ta shekaru. Matuƙa yake yaba wa Alhaji Suleiman saboda amanarsa. Alhaji Akilu ɗan kimanin shekaru 50 da ɗoriya ne, amma Allah bai taɓa ba shi haihuwa ba, sai tarin dukiya ta ban mamaki da Allah ya azurta shi da ita. Matarsa ta aure guda ɗaya. Tun tasowar Kabir, Alhaji Akilu ke son yaron saboda nagartattun halayensa. Don haka ma a yanzu da samun ya juya wa Alhaji Suleiman, sai Alhaji Akilu ya ɗauki nauyin karatun yaransa, kuma yana taimakonsa ta fannoni da dama. Duk da kuɗinsa yana girmama Alhaji Suleiman, kasancewar ya girme masa. Alhaji Suleiman na matuƙar yaba wa Alhaji Akilu Bisa ga irin hidimar rayuwa da yake masa. Ga kuma ɗansa Kabir da ya riƙe kamar ɗansa, sau da yawa musamman yake zuwa ya ɗauke shi ya kai wa Hajiya Asiya matarsa. Ya yi sati a gidan, idan zai dawo a haɗo shi da abin arziki sosai. Tun daga suturu, abin buƙatun rayuwa da kayan abinci, kasancewar a cikin ƙishirwa 'ya'yan suke. Wani ɗaukaka da Kabir ya samu sai ta fara damun Hajiya Atine, don dama ta fi kishi da uwarsa saboda ganin yadda Alhaji ke son ta ita da 'ya'yanta. Ta tsani Kabir matuƙar tsana, ganin har ya fara sauyawa ya sake zama wani cikakken mutum. A lokacin aka yi bikin yayarsa Na'ima, ita da saurayinta Auwal, kusan Alhaji Aƙilu ne shi ya yi komai na auren. Alhaji Suleiman har kuka sai da yi, bai san da me zai biya Alhaji Aƙilu irin alkhairin da yake masa ba. Bayan an gama biki, Alhaji Aƙilu ya yi wa Kabir fafutuka ya wuce babbar makarantar Bayero, kasancewar ya gama sakandare a lokacin Usman kuma yana firamare aji 6, kasancewar akwai tazarar haihuwa tsakaninsu har ta shekara 8. Kabir ya sami gata, kuma da yake yana da sha'awar karatun ya tsaya ya yi ko don ya faranta wa iyayensa da Alhaji Aƙilu, wanda shine ya zaɓar masa Business Administration saboda ƙudurin da yake da shi a kan yaron a harkar kasuwanci, don matuƙa ya yaba da ɗabi'u da gaskiyarsa. Tun a lokacin idan aka taso daga makaranta, Alhaji Aƙilu ya ce ya ringa zuwa kasuwa gurinsa yana taya shi zama. Kabir jarumi ne mara tsoro kuma mai ƙwazo, baya wasa ko kaɗan, don haka duk abin da ya sa a gaba yana yin sa ne da gaske. A lokacin duk da shekarunsa 24 a duniya, amma akwai ƙoƙari da dogon tsinkaye. Zuwansa kasuwa ya fara kawo ci gaba sosai, don Kabir na da baiwa ta nasibi wanda duk abin da ya taɓa Allah kan sauƙaƙa shi. Babu wata shakka Alhaji Aƙilu ke sakarwa Kabir komai, don dama duka yaran nasa 'ya'yan 'yan uwa ne da na abokan arziki. Kantina wajen 10 ke gare shi a kasuwar, kowanne kuma ana harkar kuɗi sosai. Sai dai kamar yadda aka sani, idan irin haka ta faru sai a hankali, dole a samu ana cuwa-cuwa da cutar ubangida idan aka sami shugabannin gurin ɓata gari. Alhaji Biliya shine ƙanin Alhaji Aƙilu da yake bin sa, kuma shine manaja, shi ke kula da duk wasu harkokin shagunan Alhaji. Mutum ne mafaɗaci, maƙetaci, don kowa tsoronsa yake ji kada ya kore shi. Yana wadaƙa da dukiyar Alhaji son ransa saboda ganin shine shaƙiƙinsa a duk kasuwar, tunda baya da ɗa ko jika, duk wanda suke gurin alfarma suke ci. Ya yi aure a ciki, ya ja wani kason ya ɓoye, yana wani business ɗin ba tare da sanin Alhaji Aƙilu ba, don Alhaji Aƙilu baya da mugunta ko sanya ido, ya sakar wa yaransa sosai. Alhaji Biliya ne kawai matsalar su, don ko Alhaji ya sanya hannu a baiwa wani taimako a cikin yaran idan buƙata ta taso gida ko karatu, sai Alhaji Biliya ya ga dama zai bayar, ko kuma ya raba abin da za a bayar biyu, ya ba da rabi, ya ɗura rabi a aljihunsa. Babu damar mutum ya yi ƙorafi saboda tsoron Alhaji Biliya. A hankali a hankali, yau da gobe, har Alhaji Aƙilu ya fara gano shi. Domin akwai lokacin da azumi ya kama, kamar yadda Alhaji Aƙilu ke fitar da kayan abinci mota-mota ana rabawa al'ummar musulmai. 5 ga azumi ya zo ya baiwa Alhaji Biliya umarnin abin da za a fitar da irin rabon da za a yi. A ƙa'ida kowane yaro na shagon za a bashi na 'yan sashen su, shine zai je ya raba, kuma duk ta hannun Alhaji Biliya. Amma a wannan shekarar sai ya ƙi. A maimakon haka ma sai ya raba kayan gida biyu, ya bayar da rabi ga amintaccensa a shagon Lawal, wanda tare suke komai, don duk wanda ke son ci gaban zamansa a gurin dole ne ya bi tsarin da Alhaji Biliya ya shimfiɗa. Sai da ya tabbatar an fita da kayan, ya ɗebo wanda ya ga dama ya baiwa iya waɗanda yake so. Kowa na kallon abin da ya faru, ana cike da al'ajabin rashin tsoron Allah irin nasa. Banda haka, wata irin wannan na alfarma wanda kowa ke son aikata alkhairi da yin sadaka da kyauta don samun rabota, amma shi Alhaji Biliya an bayar amma ya raba ɗin yake ganin ƙyashi. A wannan lokaci kowa ya san Alhaji Biliya ya yi almundahana, sai dai babu ikon magana illa tsegumi da wasu daga cikin yaran ke yi. Hankalin Alhaji Biliya a kwance saboda ya san Alhaji Aƙilu a ranar zai ɗaga Saudiyya. Ya tura kaya za a fitar masa da su a kawo masa kuɗinsu.
Ai kuwa sai aka yi rashin sa'a. A lokacin tafiyar su Alhaji Aƙilu ba ta yiwu ba, don sun sanya ran za a kira su. A ranar safiyar ya fito zai iso kasuwa, ya haɗu da ƙatuwar mota ta kamfaninsa cike da kaya. Bashiri ya yi saurin sanya direbansa ya je ya tsayar da motar. Cike da mamaki, inda za a je da kaya irin haka? Ai kuwa dai Lawal na ganin mai gida da kansa gabansa ya faɗi, don shi ne zai fita da kayan, gumi ya karyo masa. Alhaji Aƙilu ya cika da mamaki don ganin yadda rashin gaskiya ta bayyana ƙuru-ƙuru a idanunsa. Ya hau kame-kame. A take Alhaji ya ce su juyo shi da kayan a mayar da su, kuma su same shi a gida shi da Alhaji Biliya. Sannan Alhaji Aƙilu ya juya gida cike da al'ajabin abin da ya faru. Labarin ya firgita Alhaji Biliya matuƙa. Babu yadda ya iya, tilas ya isa gidan Alhaji shi da Lawal, yayin da yaran Alhaji hakan ya yi musu daɗi matuƙa. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya ta mai kaya. Yau asirin Alhaji Biliya ya tonu. A ƙaton falon Alhaji Aƙilu suka zauna. Alhaji Biliya kai ƙasa cikin kunya. Alhaji Aƙilu ya dube shi. Ban ji daɗi ba Biliya, ko kusa ban ji daɗi da abin da na same ka ka aikata ba. Me ya kai ka biye wa shaiɗan ka tura kanka cikin abin da zai cutar da kai? Yanzu ashe idan dukiyar nan taka ce ba za ka yi taimako ba? Biliya, me amfanin dukiyar da za ka amfana da ita kai kaɗai? Abin da ka bayar shine rabonka na lahira. Wannan kaya ba naka ba ne, mai su ya bayar a rabawa al'umma, kai kuma ka ce a'a, ka zo da naka son zuciyar. Yanzu idan ka ci kuɗin nan, ka san me ka ci wa kanka kuwa? Ban san tsawon lokacin da ka ɗauka kana aikata haka ba. Biliya, kai ɗan uwana ne da na ɗauki amana na baka. Me yasa kake ƙoƙarin cin amanata? Wannan sam ba hali mai kyau ba ne. Biliya, me yasa? Alhaji Biliya cikin nauyi ya ce, a yi min afuwa Alhaji, wallahi ni ma ba halina ba ne, kuma ban taɓa kwatantawa ba sai a wannan karon, kuma sharrin shaiɗan ne. A yi min afuwa, insha Allahu hakan ba za ta kuma faruwa ba. Alhaji Aƙilu ya gyaɗa kai. Ita zuciya mugun nama ce, duk wanda ya biye mata ba shakka za ta kai shi ta baro. Sannan shaiɗan maƙiyinmu ne, yana nan yana kai kawo a tsakaninmu. Ko yaya ya ga za a yi aikin alkhairi baya son sa. Saboda haka a kullum mu ringa neman tsari da shi. Ka kula Biliya, ba na son na sake kama ka da laifi makamancin wannan. Yanzu idan kai da kake ɗan uwana ka cuce ni, to wanda ya zo daga waje fa? Ga misalin nan, ya juya gun Lawal. Ka haɗa baki da Lawal, ka nuna masa cuta abu ce mai kyau. Da zarar ya samu dama, shi ma zai ce zai gwada. Tunda kai ma ya ga kana yi, duk abin da aka same shi ba ta hanyar halak ba, wallahi masifa ne da bala'i wanda mutum zai yi dana sanin cinsa a ranar lahira. Don haka ina horonka da tsayawa akan gaskiya, domin ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai ƙarya. Don haka ka zama mai horo da kyakkyawan aiki da hani da mummuna, amma hakan ba za ta samu ba sai kai ma ka kori shaiɗan, ka tsarkake zuciyarka. Alhaji Biliya ya sake dukar da kai. A yi min afuwa Alhaji, insha Allahu wannan shine na farko kuma na ƙarshe. Lawal ma ya yi ƙasa da kai. A yi mana afuwa yallaɓai, sharrin shaiɗan ne. Alhaji Aƙilu ya ja numfashi. To Allah ya tsare mana imaninmu, ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Sai a yi ƙoƙari a yi rabon kamar yadda aka saba. Duk wanda ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi. Jiki a saɓule suka fita cikin kunya. Alhaji ya lumshe ido, ransa babu daɗi. Kama Alhaji Biliya da ya yi da irin wannan cutar ya yi masa ciwo matuƙa. Baya son cin amana ko rashin gaskiya. Ya riƙe ɗan uwansa da zuciya ɗaya, ya ɗora shi bisa dukiyarsa, kasancewar Allah bai bashi haihuwa ba. Amma zuwa yanzu ya fara kokwanto a game da Alhaji Biliya. Anya zai iya riƙe masa amana kuwa? Ya ji idonsa ya ciko da ƙwalla da tausayin kansa. Rashin da akwai ciwo. Wannan ya sa Alhaji Aƙilu ƙara ɗora buri a kan Kabir, saboda ya amince da shi 100%. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.